Sakamakon satar akwati, an bindige tsohon kansila har lahira a Kano. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa jami'an tsaro sun harbe tsohon kansilan Getso da ke ƙaramar hukumar Gwarzo har lahira bisa zargin yunƙurin satar akwatin zaɓe. Sannan kuma makusantan mamacin sun bayyana cewa ba zai yiwu a ce ya je satar ƙuri'a ba, yayin da aka gaza jin ta bakin jami'an tsaro kan mutuwar tsohon kansilan. Sannan kuma akwai rahotannin lalata ƙuri'a a sassa daban-daban na faɗin jihar Kano, yayin da jami'an tsaro ke ci gaba da ƙoƙarin saita al'amura. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. An bindige tsohon kansila na gundumar Getso, Ibrahim Nakazuma, har lahira kan zargin sace akwatin zaɓe. Daily Trust ta rahoto cewa jami'an tsaron ne suka bindige shi a ƙaramar hukumar Gwarzo ta Kano a ranar Asabar jiya yayin gudanar da zaɓe. Lamarin ya faru ne yayin da ake gudanar da zaɓukan gwamnonin da 'yan majalisun jiha a jiya, wato Asabar. Wani abokin mamacin wanda ya buƙaci a sakaye sunan shi ya ce ba zai iya bayyana komai dangane da lamarin ba har sai sun samu nutsuwa daga firgicin da yake ciki. An rawaito cewa kafin faruwar lamarin a jiya kenan, marigayin ya kawo abinci ga wakilan jam'iyyun APC da NNPP a akwatinsa. Makusantan sun ce ba zai yiwu a ce an kama shi da yunƙurin satar akwatin zaɓe ba. Nakazuma ya mutu ya bar mata biyu da kuma 'ya'ya shida. Martanin jami'an tsaro sun yi magana a kan lamarin. Yunƙurin jin ta bakin sojoji dangane da lamarin ya ci tura har zuwa lokacin kammala wato wannan rahoto, yayin da mai magana da yawun 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce ba shi da masaniya a kan batun, amma zai yi bincike a kai. Tun da farko dai 'yan sanda sun kama wato mutane uku da suka hada da Bashir Nasiru Alikoki, manajan daraktan Kano Line, da yunƙurin satar akwatin zaɓe a Gwammaja da ke ƙaramar hukumar Dala. Daily Trust ta rawaito cewa akwai rahotannin lalata ƙuri'u a mazaɓu da dama a ƙaramar hukumar Rimin Gado, wato a jiya, a yayin da ake gudanar da zaɓen gwamna a jihar Kano. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraro za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin giza ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. A ƙara sanar da kai cewa ka kasance da wannan tasha tamu mai albarka domin samun sahihan wato sakamakon zaɓe a rumfunan zaɓe a faɗin ƙasar nan wanda aka gudanar jiya 18 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. Mun gode, bisalam.